Are shooting
Isaac Omoyele ya zama wani jarumi a unguwarsu.
to tell the
Shirin da ya ƙirƙiro na Dreams from the Slum na tallafawa yara da littattafai da uniform da kuma abinci, abin da ya rasa lokacin da yake yaro. Sama da yara miliyan 9 a ƙasarsa ba sa makarantar firamare. Isaac na son ya canja wannan.
We strongly believe that they may be born in the slum, but the slum is not born in them.
Mun yi amanna za a iya haifar su a unguwar talakawa, amma ba dole talauci ya tasiri a rayuwarsu ba.
We believe that the children in this community and every child has a future, every child has a dream, and then there's something inside of them.
Kowane yaro yana da makoma, kowane yaro yana da buri, akwai kuma wani muhimmin abu tare da su. Ya kamata a yarda da haka a kuma tallafa musu.
It just depends on everyone to believe in it or to connect.
Duk da rashin samun muhimman abubuwa yana yaro, Isaac ya ci gaba da ƙarfafawa kansa gwiwa har sai da ya samu scholarship. Yanzu yana tara kuɗaɗe daga masu ba da tallafi da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu don ganin yaran da ke a unguwannin marasa galihu sun samu ilimin firamare sun kuma samu makoma kyakkyawa.
Growing up was very, very tough for me. I knew how it felt like as a child not to have basic school materials.
Na sha wahala sanda nake tasowa a wannan wurin.
I knew how it felt like as a child to go to school without eating on empty stomach.
Na san wahalar da yaro ke sha idan ya rasa muhimmin kayayyakin zuwa makaranta. Na san kuma yadda ake ji idan ka je makaranta baka ci abinci ba, cikin wayan.
This inspired me, this motivated me.
Wannan ya zaburar da ni na fara aikin taimakawa yaran da ke wannan wurin inda na taso.
I said to myself that I could do something also to help other children in the same community where I grew up from.
Isaac na kuma tallafawa 'yan gudun hijira a ƙasarsa da kuɗaɗen da yake samu daga ƙungiyar yaƙi da yunwa da cin zarafin mutane ta ƙasa da ƙasa. Yana taimakawa 'yan gudun hijira don su sake gina rayuwarsu da kuma ilmantar da 'ya'yansu.
Abin da ya sa mun bar wurinmu daga can Adamawa mun zo Lagos, dalilin Boko Haram ne. Mun gode masu Brother Isaac yadda sun zo suna taimake mu, suna koyar mana da yaranmu a ƙarƙashin bishiya. Wata rana suna zuwa su raba musu, suna raba ma 'ya'yanmu takardu saboda su tafi makaranta su koya ilimi.
Yawan ɗaukar ciki tsakanin 'yan mata babbar matsala ce da ta zama ruwan dare a Najeriya, abin da ke sa al'umma na mayar da su saniyar ware. Isaac ya yi amanna kowa na da 'yancin samun dama ta biyu.
Welcome to the Teenage Mothers Academy.
Ƙungiyarsa ta Teenage Mothers Academy na horas da 'yan mata da suka haihu sana'o'i don su zama masu dogaro da kai.
What we want to achieve with this academy is simply we have professionals in different fields that would counsel you and advise you rightly so that you can become your dreams.
Muna da ƙwararru a fannoni daban-daban da ke ba da shawarwari masu amfani ta yadda za ka cimma burinka.
So the fact that you have a very beautiful baby now does not mean you cannot become whatever you still want to become.
Wai don kin haihu yanzu baya nufin ba za ki iya cimma burinki ba. Kina iya zama babbar lauya ko babbar 'yar kasuwa.
You can still be a successful lawyer. You can still be a successful businesswoman.
Kina iya yin fice a kowane fanni.
You can still be successful at every field. 2, 3.
Matakin farko shine su yarda za su iya, har yanzu kuwa Isaac na tuni da wannan lokaci a rayuwarsa.
I am better. Awesome, awesome. Let's put together for ourselves. Thank you. Abdulaziz, what do you want to become in future?
Abdulaziz, me kake son ka zama?
Doctor, he said he wants to become a doctor.
Likita. Ya ce yana son ya zama likita.
And we believe that dream is possible, and that is why we are making access to education.
Na yi amanna za a iya cimma wannan buri, shi yasa muke buɗe musu hanyar samun ilimi.
Wannan shine ya zaburar da Isaac samun tabbacin cewa kowane yaro da aka haifa a unguwar ya shiga makaranta.
Yeah, I came well. So we are going to good evening. I was at your school.
A kowace shekara yana sa akalla yara 50 a makaranta tun bayan kafuwar wannan cibiya ta sa a shekarar 2013.
Yes, so you saw me in your school. Eh? Yes, high five. Fine. Yeah, yeah. Zuma Lema. Malema, Malema. Oh yeah, come now. Hey, hey, hey.